Watanni da dama kenan dai da babban bankin ƙasar ta Nijar na Sonibank ke neman bashin kuɗi daga babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma na BOAD, amma bankin ya yi ƙememe a bisa fargabar da yake da ta ganin babban bankin ƙasar ta Nijar ya kasa biyan kuɗaɗen bashin da zai ɗauka, ta la'akari da matsalolin kuɗi da yake fama da su. Akan haka ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shiga cikin lamarin, inda a makon da ya gabata ta yi nasarar karɓo bashin kuɗi miliyan 50,000 na sefa daga bankin raya tattalin arzikin ƙasashen na Afirka ta Yamma, kuɗin da a yanzu gwamnatin ta Nijar ta sallama wa babban bankin ƙasar ta Nijar da su a ƙarƙashin wata yarjejeniyar da suka rattabawa hannu a wannan Laraba. Kuma Malam Bana Ibrahim, dan babutuka mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, ya bayyana fa'idar da ke tattare da wannan shiri, yana mai cewa.
Ko da dai shekaru baya kahin a yi juyin mulki, 'yan siyasa sun ka sa banki a cikin mugun hali. To sai dai kuma bayan juyin mulki, kasan ƙasar Nijar ta shiga cikin dangi. To Sonibank tana cikin sahun farko na bankuna wanda sun ka kama ma ƙasar mu lokacin da an ka rihe mata hanyoyin samun kuɗi. To shi yasa ƙasar Nijar ita ma ba ta ja da baya ba domin ta samu ma Sonibank wannan sabon lumhashi.
Farkon wannan wata na Yuni ma dai babban bankin tsakiya na ƙasashen Afirka ta Yamma na yawo ya hukunta babban bankin ƙasar ta Nijar a bisa laifin kasa cika waɗansu sharuɗa da ƙa'idoji na ma'amalar kuɗaɗe tsakanin bankuna. To amma Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan, ya ce matakin tallafawa babban bankin ƙasar ta Nijar yana da kyau, amma akwai buƙatar ɗaukar waɗansu ƙarin matakan idan ana son a yi nasara a cikin shirin.
Sonibank tana da kuɗaɗe masu yawa wanda gwamnati bata biya ta ba. To na ɗaya, haƙƙi ne akan gwamnati ta biya wannan bashin. Na biyu, kasan yadda gwamnati ke hulɗa da wannan bankin, mu ma 'yan kasuwa muna hulɗa da wannan bankin sosai. Kenan haƙƙi ne akan gwamnati ta biya mu mu 'yan kasuwa ko ta rage mana bashin da muke binta, zai taimaka ma ita bankin ta Sonibank da samun mata wasu kuɗaɗe na shiga.
To sai dai Malam Siraj Isa na ƙungiyar Mojen na ganin babu wani tasiri da wannan sabon bashi zai yi wajen ceto babban bankin ƙasar ta Nijar daga matsalolin kuɗi da yake fuskanta.
Bayanan da gare mu shine wannan banki na Sonibank yana biyar gwamnati fiye da kuɗi miliyar 200, sannan kuma miliyar 50 ga banki kamar irin Sonibank, wadda ita ma ce ke tallafa ma gwamnati wajen biyan ma'aikata da ma sauransu, bata taka kara ta karya ba. Kuma ba mamaki idan dai ba gwamnati ta biya wannan banki kuɗin da take biyar ta ba, to tana iya ta tsunduma a cikin wani mawuyacin hali nan zuwa gaba.
A ƙarshen yarjejeniyar da gwamnatin ya cimma da babban bankin ƙasar ta Nijar da yi, bankin na Sonibank zai amfani da kaso 60 cikin 100 na kuɗaɗen bashin da ya karɓa a fannin ba da bashi a bisa wani sabon tsari, a yanda sauran kaso 40 cikin 100 na kuɗin zai amfani da su wajen taimakawa a fannin bunƙasa noma da kiwo, wanda zai samar da sabbin guraben aiki kimanin 25,000 nan zuwa ƙarshen shekara ta 2027. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.